إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da wannan lokaci, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ba tare da ɓata lokaci ba, ya kamata mu shiga kai tsaye cikin abin da ya tara mu. Shine saƙon gaggawa zuwa ga malaman usulubi. Saƙon gaggawa zuwa ga malaman usulubi. Wannan takaitaccen saƙo ne muke ƙoƙarin aika shi zuwa ga malaman usulubi. Abu na farko, malaman usulubi, gaskiya ba ku da usulubi. Malaman usulubi, ba ku da usulubi. Ba ku da usulubi. Kuma tunda Allah yake halittar marasa usulubi, Allah bai taɓa halittar marasa usulubi irin ku ba. Zan tabbatar muku da wannan magana da hujja da dalili. Ba magana ce kawai ta fatar baka ba. Tunda Allah yake halittar ƙidahumai, marasa hikima, marasa basira cikin al'amuran da'awa, Allah bai taɓa halittar irin ku ba. Malaman usulubi, ba ku da usulubi, na rantse da girman Allah. Ba ku da usulubi. Bari in tabbatar muku cewa ba ku da usulubi. Kuma Allah bai taɓa yin wanda ya rasa usulubi irin ku ba, ni dai a iya sani na. A iyakacin ɗan abin da na sani, ni dai ban san wanda Allah ya taɓa jarraba da rashin usulubi irin waɗannan malaman usulubi na wannan zamani namu ba. Ga dalili da zai tabbatar cewa ba ku da usulubi. Ga dalili da zai tabbatar cewa ba ku da usulubi ta kusa ko ta nesa. Ga dalili.
Girmama annabi, mu kambama annabi, mu roki annabi, mu ce: "Ya Rasulallahi, ka ba mu, ya Rasulallahi, ka lamunce mana. Almadada, almadada, ya Rasulallah. Ash-shafa'ata, ash-shafa'ata, ya Rasulallah. Alwilayata, alwilayata, ya Rasulallah. An-nusrata, an-nusrata, ya Rasulallah." Taimako ma in ba abun annabi ba, ba masu.
A malaman usulubi, yanzu akwai rashin usulubi da ya kai kuna ji ana shirka, kuna ji ana kafirci, kuna ji ana ɗaukan ibada mafi girma, mafi tsada, mafi falala, ana yin ta ga wani Allah, ita ce addu'a, wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Addu'a huwal ibada." Hadisin An-Nu'man ibn Bashir inda Tirmidhi wa ghairihi, annabiyu sallallahu alaihi wasallama qal, "Addu'a huwal ibada." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kai duk cikin ibadu babu ibadar da ta kai addu'a. Ai laysa hunaka akrama, laysa hunaka akramu ala Allah min addu'a. Babu wani abu da ya kai addu'a falala da matsayi da girma a wajen Allah. Ibada mafi girma ana yin ta ga wani Allah. A daidai wannan lokacin, maimakon da kuna da usulubi, sai ku fara mai da martani ga waɗannan mushrikai, sai ku fara ba da amsa ga waɗannan mushrikai masu bautar wani Allah. Kuma suka fito ƙarara suka ce ba su da abun bauta ma sai wani Allah.
Kai, ba ma irin mushrikan farko ba ne da suka ce za su bauta wa Allah kuma za su bauta wa wani Allah. Suka ce kai, mu ba za ma mu bauta wa Allah ba gaba ɗaya. Suka ce wani Allah kaɗai ma za mu bautawa. A daidai lokacin da ake wannan shirka, idan baka ba da amsa akan wannan shirka, baka mai da martani ga mushrikai ba, dan Allah ina ka san usulubi? Ina usulubi? Ina usulubi ga mutanen da suka bar mushrikai suna shirka, suka rasa wanda za su yi wa raddi sai masu kira zuwa ga a kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala? Dan Allah ina usulubi a nan? Dan Allah ina usulubi, ina basira, ina hankali, ina tunani, ila sanin ya kamata? In dai usulubi shine sanin ya kamata da yin abin da ya dace, dan Allah, tsakani da Allah, malaman usulubi, dan Allah ku gaya mana meye alaƙar ku da usulubi. In dai usulubi, ma'anar usulubi shine sanin ya kamata, ka yi abin da ya kamata a lokacin da ya kamata a inda ya kamata. Ana wannan shirka, ana wannan kafirci. Kai, bari in sake danna muku wata shirkar. Amma duk wannan malaman usulubi ba su ga ya kamata su yi magana akan wannan ba.
Shehu Tijjani ka taimake mu. Shehu Tijjani ka taimake mu. Shehu Tijjani ka taimake mu. Shehu Ibrahim ka taimake mu. Shehu Ibrahim ka taimake mu. Shehu Ibrahim ka taimake mu. Inda wanda ya Shehu Tijjani ka taimake Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ka taimake mu. Shehu Tijjani ka taimake mu. Shehu Tijjani ka taimake mu. Shehu Ibrahim ka taimake mu. Shehu Ibrahim ka taimake mu. Shehu Ibrahim ka taimake mu.
Girmama annabi, mu kambama annabi, mu roki annabi, mu ce ya Rasulallahi ka ba mu, ya Rasulallahi ka lamunce mana, almadada almadada ya Rasulallah, ash-shafa'ata ash-shafa'ata ya Rasulallah, alwilayata alwilayata ya Rasulallah, an-nusrata an-nusrata ya Rasulallah.
Yanzu ‘yan uwa, ana wannan shirka tsakani da Allah. Duk yanda ai kuka so ku nema wa ‘yan ɗariƙan nan hanya, ai ‘yan ɗariƙar ba su yadda ba. Ai malaman usulubi sun yi ƙoƙarin su sama wa waɗannan mushrikai mafita. Sai suka ce musu ku ce a kun yadda ba a roƙon wani Allah, ku ce kun yadda da wannan, ku ce ku abin da kuke magana shine usulubin ne kuke ganin bai dace ba. Ai sun yi ƙoƙarin su ba wa waɗannan mushrikai mafita, amma mushrikan suka ce a'a, mu ba mu karɓi wannan mafita da kuke ba mu ba. Ai sun yi ƙoƙarin su ba su mafita ai. Sun yi ƙoƙarin su ba su mafita, wato ku ce kun yadda da aƙidar, eh, ku aƙidar ku, ku muminai, aƙidar ku Allah kaɗai ake roƙa, aƙidar ku Allah kaɗai ake neman taimako. To mun yi aƙidar ku, mun bar muku aƙidar ku, ba ita muke magana ba. Muna magana ne kan usulubin da kuka yi amfani da shi wajen isar da saƙonku. Amma mushrikan ba su yadda da wannan formula da 'yan usulubi suka ba su ba. Ina fata muna fahimta. 'Yan usulubi sun yi ƙoƙarin su ba wa mushrikai formula. Sun yi ƙoƙarin su ba wa mushrikai mafita ta ina za su fita. Wato ku ce musu eh, mun yadda aƙidar ku ba a neman taimakon kowa sai Allah. To amma abin da muke magana, hanyar da kuka bi kuka faɗa abin da kuka faɗa bata dace ba. Akwai su'ul adab. Kun yi rashin ladabi. Ina fata muna fahimta. Amma mushrikan suka ƙeƙashe ƙasa suka ce kai, aƙidar ma ba mu yadda da ita ba. Mu wani Allah muke roƙo. Ba ma nema daga wajen Allah. Suka ce wajen Allah ma ba ma so. Daga wajen wani Allah, kai wani Allah muke roƙa. Daga Inyas sai Shehu Tijjani sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani Allah suke roƙa. Ina fata muna fahimta. Don haka ina usulubi? Ina usulubi ga mutumin da yana kallo ana shirka ana kafirci, amma bai ba da amsa ko ɗaya ba?
Bai ɗauki shubuha ko ɗaya ta waɗannan mushrikai ba, bayan kuma mushrikan sun dage wajen yaɗa shubuhohinsu na shirka. Amma ko shubuha ɗaya 'yan usulubi ba ku ɗauka kun ba ta amsa ba. Sai kuka ga masu tauhidi su ne waɗanda za ku yi wa raddi. To don Allah, ina rashin usulubi wanda ya kai wannan a faɗin duniya gaba ɗaya? Da Allah nuna mun wani rashin usulubi da rashin sanin ya kamata. Ba usulubi shine sanin ya kamata ba? Usulubi ba shine sanin ya kamata ba da yin abin da ya dace? To dan Allah, a faɗin duniya akwai wanda ya kai ku rashin usulubi? Akwai wanda ya kai wanda ya bar shirka, yana kallo ana shirka, ana kiran wani Allah, ana bautar wani Allah, amma duk wannan ba abu ne wanda ya kamata ya magana ba? Yaga duk wannan bai dace ya sa baki ba. Yaga duk wannan bai kamata ya fito ya gaya wa duniya cewa wannan abu bai dace ba, ya ci karo da addini. Yaga abin da kawai zai yi magana a kai shine yayi raddi ga waɗanda suka ce a kaɗaita Allah, yayi raddi ga waɗanda suka ce kada a kira kowa sai Allah. Yanzu dan Allah, wannan menene alaƙarsa da usulubi? Shi yasa na faɗa, wallahi malaman usulubi ba ku da usulubi. Kai, ni a faɗin duniya ban taɓa ganin wanda Allah bai ba wa rabo na usulubi ba irin ku. Akwai wanda Allah ya hana usulubi irin wanda yana kallo ana shirka, bai iya ba da wata amsa akan shirkar da ake yi ba koma bayan Allah? Ana bautar shehunai, ana kiransu koma bayan Allah, ba ku iya ba da amsa ko ɗaya ba. Kuke neman masu tauhidi ku tozarta su, kuke neman masu tauhidi ku wulaƙanta su, kuke neman masu tauhidi ku taimaka wa mushrikai a kansu, kuke ƙulla lakcoci don ba wa mushrikai gudunmowa da nuna musu hanyar da za su bi don a wulaƙanta duk wanda ya ce a kaɗaita Allah, kada a bauta wani Allah. Yanzu akwai rashin usulubi da ya kai wannan? Akwai rashin usulubi da ya kai wannan? Tsakani da Allah nake tambayar ku, malaman usulubi. Ba na son gaya muku wata magana mai zafi, ina so in bi abin a hankali. Na ga wani bawan Allah tunda na bara karatu yayi mun magiya, ya ce dan Allah kada a tsananta. To shikenan, na yadda da magiyar wancan bawan Allah. Babu wata magana mai zafi, amma saboda Allah ina tambayar malaman usulubi, saboda Allah, ina usulubi ga mutumin da yana gani ana shirka, ana kafirci, amma shirka da kafirci duka ba abin da za a kulla wa lakca ba ne a yi a gadon ƙaya? A bar mushrikai su yi shirkar su, su kira wani Allah, su kira Shehu Tijjani. Waɗanda za a ƙulla lakca a kansu su ne waɗanda suka ce a kaɗaita Allah, kada a kira wani Allah. Waɗannan ne ma wai har ake kiran hukuma, hukuma ta kama su, a tozarta su, a wulaƙanta su. Amma wancan mai kiran Shehu Tijjani, shi a bar shi ya ci gaba da yaɗa shirkarsa a gari, shi ba sai an kama shi ba. Waɗancan masu kiran shehunnai koma bayan Allah, su babu komai. Wanda ya ce a kaɗaita Allah, shi ba shi da usulubi, a kama shi. Malaman usulubi, malaman usulubi, malaman usulubi, ku yi hankali da kanku. Na rantse muku da girman Allah, na rantse muku da girman Allah. Kun ga dai yanzu an samu wasu mutane suna ba mu haƙuri, amma ina jan kunnen ku, ina muku gargaɗi. Na rantse muku da Allah, ku bar mu mu da waɗannan mushrikan kawai. Ku bar mu da mushrikan kawai, ku zama ƴan kallo. Amma idan kuna ba da wata gudunmowa ko wata formula ga waɗannan mushrikai, kuna taimaka waɗannan mushrikai, kuna zama a sahun mushrikai dan taimaka musu akan wanda ya ce a kaɗaita Allah, to na rantse muku da girman Allah, idan muka fuskance ku, idan muka fuskance ku, za ku yi da na sani, za ku yi da na sani. Duk wani ƙawance da kuka ƙulla ku da waɗannan mushrikai, za ku yi da na sanin ranar da kuka ƙulla wannan ƙawance. Ina ba da muna fahimta. Amma akwai wata tambaya guda ɗaya da nake so in muku, malaman usulubi. Ga wata tambaya guda ɗaya, ko in ce ga wani assignment guda ɗaya.
Ko Allah zai iya sa ku yi? Idan kuka yi, to kun tabbatarwa da duniya cewa ga amsar abin da muka faɗa. Ina ba muna fahimta. Abin da nake nema a wajen malaman usulubi, ina wannan yaron Kabiru Bashir Abdulhamid? Ina wannan yaron da kuka turo, kuka sa ya sa babbar riga da hula ya zauna, ya ce yana kiran gwamnati ta kama waɗanda suka ce a kaɗaita Allah, suka yi raddi, suka mai da martani ga mushrikai? Wannan yaron za ku iya aiko shi ko waɗannan bidiyon guda biyu kawai, ya faɗi mauƙifinku, ku malaman usulubi, ya faɗa wa musulmi meye mauƙifinku akan wannan bidiyo guda biyu. Da bidiyon wancan yaro Junaidu na Bauchi, ya ce a girmama manzan Allah, a roƙi manzan Allah biyan buƙatu koma bayan Allah, a ce annusrata annusrata ya Rasulallah, a ce almadada almadada ya Rasulallah. Kai, taimako ma idan ba daga wajen manzan Allah ba ma, in daga wajen Allah ne ma ba sa so. Malaman maja, malaman usulubi, za ku iya aiko wannan yaro don ya mai da martani ga waɗannan bidiyo guda biyu kawai? Ku bar mana sauran. Idan waɗannan mushrikai sun yaɗa shubuhohi guda 100 ko guda 1000, to ku ɗauki waɗannan guda biyun kawai, amma 9999 ku bar mana, za mu ba da amsa. Kawai ku ɗauki guda biyu ɗin nan ku ba da amsa a kai. Malaman usulubi, za a iya turo wannan yaro ya yi raddi ga 'yan Tijjaniya kan maganganunsu na shirka da kafirci? Ko kuma an riga an ƙulla ƙawance, wanda ma'anar wannan ƙawance shine an daina raddi ga shirkar mushrikai, an daina bayani kan abin da 'yan ɗariƙa za su yaɗa a cikin al'umma na shirka da kafirci? Menene ma'anar majar da kuka yi da waɗannan 'yan ɗariƙa? Shine abin da ake ɗabbaƙawa yanzu a aikace? Za ku iya nuna mana wannan yaro Kabiru Bashir Abdulhamid? Za ku iya nuna mana wannan yaro yana mai da martani kan shirka da kafirci da Maɗatai yake yaɗawa yanzu? Abubakar Maɗatai, malamin ɗariƙar Tijjaniya, da ya fito yake rubutu yake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani bala'i ya faru kenan, aka duba wanne bala'i yake nufi, yace bala'in shine yanzu mutane sun koma suna roƙon Allah, an koma wai ana cewa amin ya hayyu ya qayyum, wai an koma ana kiran Allah, ana neman biyan bukatu daga wajen Allah. Wai Maɗatai ya rubuta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wai wannan bala'i ne da tashin hankali. Da mutane suna nan suna shirka, wai yanzu tauhidi ya yaɗu, in mutum ma yayi addu'a wai sai ya ji mutane suna cewa wai amin ya hayyu ya qayyum. Wai an koma Allah kaɗai ake roƙa, kuma an kai addu'a ma wai sunan Allah ake ambata ana roƙon Allah ya biya buƙatar. Maɗatai ya ɗora hannu a kawo yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za ku iya aiko Bashir Kabiru Bashir Abdulhamid ya ba da amsa, ya yi wa Maɗatai raddi akan wannan gabar kawai, ya bar mana sauran? Kawai ya ba da amsa akan wannan gabar guda ɗaya, sauran kuma ya bar mana. Za ku iya aiko shi ya yi wannan? Ko kuma ma'anar maja shine an riga an ƙulla ƙawance da 'yan bid'a, an daina musu raddi, an daina mai da martani kan shirkar masu shirka. Sai dai mu idan muka yi martani, muka yi raddi ga waɗannan mushrikai, sai ku ɓullo ku ce a ba ku da usulubi, usulubin bai dace ba. To ƴan uwa, yau ɗin nan Allah ya yarda za mu yi cikakken bayani akan usulubi, kuma za mu ba da ƙwaƙƙwarar amsa ga ƴan usulubi. Ina fata muna fahimta. Kuma Allah yadda za mu nisanci duk wata kalma mai zafi, ko a ce mun yi zagi, ko a ce mun yi kaza, duk wannan za mu ajiye shi a gefe. A yi karatun cikin usulubi, tunda dai malaman usulubi za a yi wa karatun, to kaga ya kamata a yi musu cikin usulubi, ko? Kada mu gama su ce ba usulubi, ba za su saurara ba, ko ba haka ba?
Malaman usulubi, ga karatu cikin usulubi da zai tabbatar muku cewa ba ku da usulubi, ba ku da alaka da usulubi ta kusa ko ta nesa. Ina ba da muna fahimta, ga karatu za mu yi muku cikin usulubi. Kun san ta inda za mu fara muku karatun? Shine abin da muka saba, ayoyin Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za mu muku kuma tambayoyi ƙarƙashin kowace aya, za mu muku tambayoyi ƙarƙashin kowanne hadisi idan muka kawo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu na farko, ‘yan uwa, shine wai waɗannan mutane idan suka ce usulubi, wai me suke nufi? Za mu yi muku adalci, malaman usulubi, kada ku tsorata. Za mu yi muku adalci, babu ƙarfa-ƙarfa, babu kuma yanda za a yi mu ɗauki wata magana mu jingina muku ba mu tabbatar taku ba ce. Malaman usulubi, idan kuka ce usulubi, kuna nufin tausasawa, kuna nufin rashin zafafawa a lokacin karantar da addini ko kuma gyara wa mutane aƙida. Ina ba da muna fahimta. Jama'a, in na yi gaskiya cikin wannan fassara da na yi wa usulubi, jama'a ku gasgata ni. Idan kuma na yi musu sharri, na faɗi abin da ba shi suke nufi ba, don Allah jama'a ƙaryata ni. Kafin je ko ina a ƙaryata ni. Malaman usulubi idan suka ce usulubi, suna nufin tausasawa da bi sannu da rashin zafafawa. Idan suka ce usulubi, suna nufin rashin zafafawa. Haka ne? In na yi gaskiya sai in ci gaba, in kuma ƙarya ne to kaga sai in koma da baya. Ina ba da muna fahimta. In dai wannan shine usulubi, rashin zafafawa da tausasawa shine abin da kuke nufi da usulubi. Sannan duk inda aka samu tsanantawa to an samu rashin usulubi. To gaskiya fa kun taro wa kanku babban aiki fa. Domin za mu jawo muku ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda ba na tunanin za ku tuhumce su da cewa ba usulubi. Ina ba da muna fahimta. To in dai waɗannan ayoyin da waɗannan hadisai da za mu kawo muku ba za ku iya cewa ba usulubi ba, to ya kamata malaman usulubi ku koma ku canza tunani, ku sake lissafi. Ku canja tunani kuma ku sake lissafi. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'awahum jahannam wa bi'sal masir. Allah kai tsaye ya shar'anta kausasawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kausasawa aya sukutum da guda Allah ya saukar dan ya shar'anta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa lallai yayi amfani da usulubi na kausasawa. Lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi amfani da usulubi na zafafawa. Kun san abin da 'yan usulubi suke cewa? Kun san duk lokacin da suka tarar an kausasa usulubi ko an zafafa a cikin al'amuran da'awa, suna cewa wai ba so kuke mutanen nan su shirya ba ne? Yanzu da wannan usulubi naka taya mutane za su fahimta? Yanzu da wannan usulubi naka taya mutane za su gane gaskiya? Haka kawai kuna kore mutane daga gaskiya, kuna kore mutane daga tauhidi, kuna kore mutane daga sunna. Dan Allah haka suke cewa ko ba haka suke cewa ba? Dan Allah haka suke faɗa ko ba haka suke faɗa ba? Haka suke faɗa. Haka suke faɗa cewa duk inda aka kausasa to ba a son mutane su shirya ne. Kuma kausasawa ba hanya bace ta shiryar da mutane. Wannan kawai tamfiri ne. Ko ba haka ba? Bashiru wala tunaffiru. Ba waɗannan hadisan suke karantawa ba? Bashiru wala tunaffiru. Ku dinga yi mutane albishir, ku daina korarsu. In dai ka kausasa to ka kori mutane. Ka hana mutane imani, ka tare musu hanya, ba za su gane musulunci ba. Ƴan usulubi, da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, da Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu Jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Da Allah ya ce a kausasa wa munafukai da kafirai, nan ma Allah ya ɗora manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan usulubin da zai kori kafirai da munafukai daga musulunci. Nan Allah subhanahu wata'ala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi tamfiri, ya kori munafukai da kafirai kada su fahimci musulunci, domin Allah kai tsaye ƙarara Allah ya ce a kausasa musu, a zafafa. Allah ya ce a zafafa wa kafirai. Allah ya ce wa manzon Allah ka zafafa wa munafukai. To, ‘yan usulubi, ga tambaya. Wannan ayar akwai usulubi a cikinta ko ba usulubi? Idan wannan ayar ba usulubi a cikinta, to da Allah ‘yan usulubi ku taimaka ku yi ƙarin bayani, ku ce ga wata aya a cikin Alƙur'ani marar usulubi. A taimaka da Allah a maida martani ga wannan ayar, dan ta zo ƙarara ta shar'anta kausasawa. Allah ƙarara ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kausasa wa arna, ya kausasa wa mushrikai, ya kausasa wa munafikai. Kai tsaye Allah ya ce a kausasa musu. To kaga wannan ayar ya kamata a shafe ta daga cikin Alƙur'ani dan tana koyar da rashin usulubi. Tana koyar da rashin usulubi. Ina ba da muna fahimta, a gwargwadon fahimtar ku ga usulubi. A gwargwadon me? A gwargwadon fahimtar da kuka yi wa usulubi. Ku ƴan usulubi. Saboda rashin usulubi naku na fahimta, gwargwadon fahimtar da kuka yi wa usulubi cikin rashin usulubi, kuna ganin wannan ayar ba ta da usulubi. To gaskiya ya kamata ku canja usulubi wajen fahimtar usulubi. Ya ku malaman usulubi, ina yi muku magana cikin usulubi don ku gyara usulubinku na fahimtar usulubin Alƙur'ani. Ina ba da muna fahimta, saƙo zuwa ga malaman usulubi. Ina ba da muna fahimta. Malaman usulubi, ku gyara usulubin fahimtar ku ga Alƙur'ani don ku gane addini. Don ku gane addini, ku fahimci abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, ya karantar. Malaman usulubi, ku duba as-sunan, hadisi ingantacce cikin as-sunan, rawahu Ahlus sunan, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika wasu mutane waɗanda suka tafi jihadi, sariya kenan. Waɗannan mutane bayan sun kammala jihadi sun taho a hanya, akwai ɗaya daga cikinsu wanda aka ji wa rauni a wannan jihadi da suka ji. Ya ji ciwo babba a kansa. An sare shi da takobi ko an harbe shi da kibiya aka ta ji masa wani wawa keken ciwo a kansa. To ana cikin tafiya a hanyar dawowa sai kuma ya samu janaba. Sai ya yi mafarki, ya yi ihtilami, sai ya tashi junuban, sai ya tashi da janaba. Kuma aka wayi gari da matsanancin sanyi. Sai wannan mutum ya kalli abokan tafiyarsa ya ce, hal tajiduna li rukhsa? Sai ya ce musu, akwai wani sauƙi da za ku ban fatawa cewa ba sai na yi wanka ba? Akwai wani sauƙi da ɗaya daga cikinku ya sani ya yi mun fatawa? Domin na ce zan yi wanka, ga wannan makeken ciwo mai zub da jini a kaina, ga kuma wannan ruwan sanyi mai azababban sanyi, to zan iya samun gagarumar matsala. Wace fatawa ce za ku iya bani mai ɗan sauƙi-sauƙi? Ina ba ta muna fahimta. To kawai sai mutanen da suke tare da shi sai suka ce masa, la najidu laka rukhsa. Suka ce babu wani sauƙi, kawai sai dai kai wankan janaba. Shikenan da suka yi masa fatawar cewa babu wani sauƙi sai dai wankan janaba, wannan bawan Allah sai ya ɗauki ruwan sanyin nan ya je yayi wankan janaba. Yana watsa ruwan sanyin nan ya gama wankan janaba sai ya mutu. Sai ya mutu saboda Sanyin wannan ruwa, ga kuma ciwo da jini da yake gudana a kansa, sai ya mutu. Da aka iso Madina, sai mutanen nan suka ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama labari cewa wallahi abin da ya faru, bawan Allah nan an ji masa ciwo a fagen jihadi, kuma ya tambaye mu ya ce mana ko muna da wata fatawa da zai samu wani sauƙi, muka ce masa babu. Da muka ce masa babu, sai ya ɗauki ruwa ya yi wanka, sai ya mutu. Allah ya masa rasuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi fushi, ya ce ala sa'alu idh lam ya'lamu? Yanzu mutane ba kamata yayi su yi tambaya ba idan ba su da ilimi? A manzo Allah ya ce qataluhu qatalahumullah. Abinda manzo Allah ya fara faɗa, ya ce qataluhu, suka kashe shi, qatalahumullah, Allah ya kashe su. Qataluhu, suka kashe shi, qatalahumullah, Allah ya kashe su. Ala sa'alu idh lam ya'lamu? Me ya hana su yi tambaya tunda ba su da ilimi, ba su san menene Allah ya ce a nan ba? Sai manzo Allah ya ce inna ma shifa'ul iyyi su'al. Yace ai waraka, lafiya ga wanda yake fama da cutar jahilci shine yayi tambaya. Yayi tambaya kawai a bashi amsa, shikenan sai ta zame masa waraka. To inda muhallin shahid din da muke magana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce qataluhu qatalahumullah, suka kashe shi, Allah ya kashe su. Waɗannan mutane fa muminai ne, suka fita jihadi dan ɗaukaka karmar Allah, suka je suna saran arna, arna suna saransu, suna sukan arna, arna suna sukansu. Amma kuskure kawai suka yi wajen ba da fatawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya kashe su. Manzo Allah ya musu addu'a mai kaushi, manzo Allah ya musu addu'a mai muni, manzo Allah ya musu amfani da wannan usulubi mai kaushi, ya ce qataluhu qatalahumullah, suka kashe shi, Allah ya kashe su, saboda sun yi kuskure wajen ba da fatawa. Abu Sanabil sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma da aka tambaye shi kan wata fatawa ya ba da fatawar kuskure. Aka zo aka gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ce kadhaba Abu Sanabil. Manzo Allah ya ce ƙarya yake yi, ƙarya yake yi, Abu Sanabil ƙarya yake yi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk yanda ka je ka fassara kalma ta kazaba, a ƙarshe dai an ce kazaba ɗin. Ina ba ta muna fahimta. Manzo Allah ya ce kazaba Abu Sanabil cikin Musnad na Imam Ahmad da isnadi ingantacce. To tambaya ga malaman usulubi, yanzu nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce qataluhu qatalahumullah, na manzon Allah bai yi usulubi ba ko kuma ya abun yake? Can da manzo Allah ya ce kazaba Abu Sanabil, manzon Allah yayi usulubi ko bai yi usulubi ba? Tambaya ce mai saukin gaske, simple. Sannan da aka ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Mu'adh ibn Jabal yana jan sallah, yana karanta surori masu tsawo, da manzo Allah ya sa aka kira Mu'adh ibn Jabal ya ce masa afattanun anta ya Mu'adh? Yanzu kai Mu'adh fitinannen mutum ne dama? Dama ban sani ba kai Mu'adh fitinannen mutum ne mai fitinar al'umma. Yanzu wannan malaman usulubi, akwai usulubi ko ba usulubi? Da Abu Zar ya kalli wani mutum ya aibata shi da mahaifiyarsa, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Abu Zar innaka mru'un fika jahiliya. Da manzo Allah ya ce wa Abu Zar akwai burbushin maguzanci tattare da kai. Manzo Allah ya ce wa Abu Zar akwai burbushin maguzanci tattare da kai. Wannan maganar akwai usulubi, wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai usulubi a ciki ko ba usulubi? Tambaya ce mai saukin gaske kawai. Malaman usulubi za ku yi amsawa? Ina fata muna fahimta. To ƴan uwa, mu dawo. Mu dawo.
Mu tsage gaskiya mu yi bayaninta a taƙaice. ‘Yan uwa musulmi, akwai ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama masu yawan gaske da suke tabbatar da cewa akwai buƙatar tausasawa da kuma wato bi a hankali da kuma daɗaɗa zance da yin magana kyakkyawa a lokacin da'awa. Akwai ayoyi da hadisai masu yawa da suke tabbatar da usulubi na allin. Akwai ayoyi da hadisai da suka tabbatar akwai usulubin tausasawa da rashin kausasawa. Wannan na farko kenan. Abu na biyu, akwai ayoyi masu yawa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da maganganun sahabbai da malamai masu yawa da suke tabbatar da cewa akwai usulubi kuma na kausasawa cikin lamarin da'awa. Ina fata muna fahimta. Ga misali a gurguje. Allah ta'ala ya ce wa Annabi Musa da Annabi Harun, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Allah ta'ala ya ce Annabi Musa da Annabi Harun, idan kuka je kuka samu Fir'auna, ku gaya masa magana mai daɗi, ku gaya masa magana mai laushi, ku gaya masa magana mai taushi, dan da'awar da kuke ɗauke da ita ta samu gurbi a zuciyarsa. Dan wannan da'awa da kuke kiransa zuwa gare ta ta imani da Allah ta samu matsuguni a zuciyar Fir'auna. Ku gaya masa magana mai daɗi dan ya karɓi da'awarku. Ina ba da muna fahimta. Wannan a wace sura kenan? Cikin suratu Taha. To amma a cikin suratul Isra sai muka tarar Allah yana gaya mana abin da Annabi Musa ya kalli Fir'auna ya gaya masa. Annabi Musa ya ce, qala laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la'adhunnuka ya fir'aunu masbura. Annabi Musa ya kalli Fir'auna ya ce masa, wallahi ka san waɗannan ayoyi da na zo da su, ka san ba bokanci ba ne, ba sihiri ba ne. Ka sani a cikin zuciyarka cewa Allah ne ya saukar da su. Wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa. Allah ya ce sun sani, su Fir'auna sun san cewa Annabi Musa ya zo da gaskiya, amma abin da ya hana su su karɓa shine kawai zulman wa uluwa, girman kai ne kawai. Girman kai ne ya hana su karɓar gaskiya. Sai Fir'auna, sai Annabi Musa ya kalli Fir'auna ya ce masa, laqad alimta, wallahi ka san gaskiya, ma anzala haula'i, ba wanda ya saukar da waɗannan ayoyi, illa rabbus samawati wal ard, sai ubangijin sammai da ƙasai, basaira, a matsayin hujjoji da dalilai. Sai Annabi Musa ya ce, wa inni la'azunnuka ya fir'aunu masbura. Amma kai Fir'auna, abin da kawai na tabbata shine wallahi kai tsinanne ne, la'antacce ne. Shine masburan. Wanda bai yadda ba ya koma tafsirin Qurtubi. Masburan ay mal'unan. Annabi Musa ya kalli Fir'auna ya ce masa, wallahi kai tsinanne ne, la'antacce ne. Kawai saboda Allah ya tsine maka albarka ne kake karɓar gaskiya, amma ka san gaskiya ce. To yanzu wannan shine kaulan layyinan din da Allah ya ce wa Annabi Musa ya gaya wa Fir'auna, ko ba shi ba ne? Duk wani dan usulubi in ya zauna za ku ji ya ce faqula lahu qawlan layyinan, amma babu wanda za ku ji ya karanta wannan ayar ta cikin suratul Isra ya ce wa inni la'azunnuka ya fir'aunu masburan. Ba wanda zai karanto ya ce maka eh, Annabi Musa ya kalli Fir'auna ya tsine masa albarka. Ba wanda zai ce maka ga inda Annabi Musa ya tsine wa Fir'auna. Sai su ce aka ce je ya ce masa kaulan layyinan. A ga gari kai mai da'awa ya kamata a ce ka sani, wa qulu lin nasi husnan wa qulu lahu qawlan layyinan. To alamun yan bid'a kenan matsiyata, alamun dan bid'a kenan matsiyaci. In ya tashi zai ɗauki wani ɓangare ne na ayoyin Alƙur'ani ya yi musu fahimtar da ya ga dama.
Afatu'minuna bi ba'd alkitabi ne wa takfuruna bi ba'd. Ba za su yi aiki da ayoyin Alƙur'ani duka su fita da sakamako wanda aka tato shi, aka tsotso shi daga ayoyin Alƙur'ani duka ba. Shine ud'u ila sabili rabbika bil hikma, kai kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka da hikima, shine yin amfani da abin da ya dace a gurbin da ya dace a daidai lokacin da ya dace. Idan tausasawa da rashin kausasawa shine ya dace a wannan gurbi, to tausasawa ita ce hikima. Idan tsine wa mushrikai albarka, idan tsine musu albarka shine yafi dacewa, to tsine musu albarka din shine hikima din, shine hikimar da Allah ya ce mu yi. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma shine ay bil uslubil munasib, ba wai billini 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 ba. Ina ba da muna fahimta. In ta kama a tsine muku albarka, sai a tsine muku albarka, ya ku mushrikai, ya ku malaman usulubi. Kuma idan usulubi ya kama ya nuna cewa kamata yayi a tsine muku albarka, kuma aka biyo ta kanku sai a tsine muku albarka. Kuma wannan tsine muku albarkar da aka yi ita ce alhikimati din. Kun gane malaman usulubi? Ita ce alhikima din da Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Yanzu kama abun nan da kuka yi ɗin nan na goyon bayan mushrikai da rashin mai da martani ga mushrikai, ana cin kasuwa ta shirka da kafirci, ba ku ba da amsa ko kan shubuha guda ɗaya ba cikin shubuhohin da mushrikai suke yaɗawa. To usulubin da ya dace a nan da hikimar da ta dace a nan, idan aka zo yi muku raddi, a tsine muku albarka, a tsine wa inda kuka bi kuka biyo kuka zama malamai ma, a tsine masa albarka. Kun gane? Wannan kuma shine in aka tsine muku albarka, to shine alhikma din da Allah ya ce a yi a cikin Alƙur'ani. Idan ba tsinanne marar albarka wanda Allah ya kwashe wa albarka ba, wane ne yana kallo ana shirka ana kafirci amma ya kafa teburi ya ce wai masu tauhidi zai mayarwa da martani? Kuna kallo ana shirka, ana iskanci, ana kiran wani Allah, ana cewa ya Rasulallahi ka ba mu, ana cewa ya Shehu Tijjani ka taimake mu, ya Inyas ka taimake mu, ya kai duk wani ɗan iska matsiyacin shehi, ba wani zindiki da ba su kira ba koma bayan Allah. Amma duk wannan bai dame ku ba, duk wannan bai dame ku ba. Duk abin da mushrikan nan suka yi, ba kwa ganin ya kamata ku ba su amsa. Abin da masu tauhidi suka zo suka ce a kaɗaita Allah shine za ku gaya musu babu usulubi. Allah ya tsine usulubin ku albarka. Wannan usulubi naku wanda bai san mai da martani ga mushrikai ba, Allah ya tsine wannan usulubi albarka. Allah ya tsine wannan usulubi naku albarka. Usulubin da baya iya taimakon tauhidi, usulubin da ba a iya karya shirka da shi, usulubin da baya iya mai da martani ga mushrikai, Allah ya tsine wannan usulubi albarka. Allah ya tsine wannan usulubi albarka. Wai ku naku usulubin usulubi ne kawai na mai da martani ga wanda ya ce a kaɗaita Allah. Allah ya tsine wannan usulubi mai yaƙar tauhidi. Allah ya tsine wa usulubin da yake ɗaurewa shirka gindi. Allah ya tsine wa usulubin da yake bawa mushrikai gudunmowa. Allah ya tsine wa usulubin da baya taimakon masu tauhidi. Allah ya tsine masa albarka wannan usulubi naku. Allah ya tsine masa albarka. Me kuke so mu ce? Me kuke so mu ce muku bayan wannan? Me kuke so mu gaya muku? Ana shirka, ana kafirci, wai ayi huɗuba akan usulubi, a sake yin lakca akan usulubi. Usulubin wa? Usulubin waɗanda suka ce a kaɗaita Allah. To su mushrikan da Allah da kun musu raddi ma ko da ba akan shirkar ba, su ma mushrikan ku ce gaskiya kun yi shirka, to amma ba matsala shirkar da kuka yi, amma usulubin naku na shirkar ba daidai ba ne. Su mushrikan da ma kuma kun taimaka Da kun yi musu raddi ko akan usulubin shirka ɗin, ku ce kai kun yi gatsal gatsal da kuka ce ya Shehu Inyas ka bamu, muna neman taimakon Shehu Inyas, muna neman taimakon Burema, muna neman taimakon duk wani ɗan iska. Da kun ɗan yi lakca ko guda ɗaya kun ce a mushrikai gaskiya usulubin ku na shirka ɗin ne kawai bai yi ba, amma shirkar ta yi, shirkar babu laifi, amma usulubin da kuka bi kuka yi shirkar yayi gatsal gatsal da yawa. To amma su mushrikai shirkar ta yi, usulubin yayi. Mu da muka ce a kaɗaita Allah, mu ne usulubin namu bai yi ba. To Allah ya tsine wannan usulubi albarka. Wannan usulubi da yake ɗaurewa shirka gindi, ya ɗaurewa shirka gindi, ya zo ya mai da martani ga masu cewa a kaɗaita Allah. Wannan usulubi, ya Allah ka kwashe masa albarka. Ya Allah ka kwashe masa albarka. Kuma wannan ƴan uwa musulmi ba komai bane, wannan sakamakon maja ne fa. Sakamakon maja kenan, sakamakon maja. Ita ma maja ne ya kamata mu haɗa da ita fa, tsine mata albarka ita ma fa. Majan nan fa ita ma fa ba ƙaramin sharri ta ƙullawa al'umma ba. Malam Abdul Wahab, ba fa ƙaramin sharri kuka ƙulla cikin al'umman nan ba. Duk matasan nan da suke iya yunƙurawa su yi raddi akan shirka, Malam Abdul Wahab, duk kun lalata su da maja fa. Da kai nake, Malam Abdul Wahab, da kai nake magana. Da kai nake magana. Ka lalata matasan nan. Yanzu wannan yaron Kabiru Abdulhamid, da ba ku shigar da shi cikin majan nan ba, da an samu yanzu ko lakca ɗaya ko biyu da yayi wajen mai da martani kan waɗannan mushrikai. Amma ya shiga maja. Ya shiga maja. Yanzu mu ne abokan faɗansa, mu zai yaƙa. Allah ya tsine wa maja albarka ita ma. Gaskiya ya kamata haɗa da ita. Bai kamata mu tashi daga nan ba ba tsine wa maja ba ita ma. Ina ba da muna fahimta. Wannan magana gaskiya ce nake yi. Wannan maja ce ta haifar da wannan. Wannan sharri duk maja ce ta haifar. Kuma wai abin takaicin, su ɓangaren mushirikan da aka yi maja da su, su ko kaɗan babu ɗaga ƙafa akan shirka. Ko kaɗan su ba sa ɗaga ƙafa akan shirka. Amma su waɗannan su yi huɗuba, su yi lakca duk dan neman yardar waɗannan abokai nasu na maja. To na rantse da girman Allah, na rantse muku da girman Allah, duk wani ɗan iska ya shiga taitayinsa. Duk iskancin da za ka yi idan yana wajen addini, to zai da wuya mu waiwayo ka, da wuya mu waiwaya mu kalle ka. Amma fa duk wani abu da zaka kulla mana cikin addinin nan, ko fa waye ubanka, na jima ina faɗa fa, ko waye kai fa, in muka taso fa babu fa abin da zai mana burki fa a faɗin Najeriya duka. Na rantse muku da girman Allah. Na rantse muku da girman Allah. Babu wani abu da za a yi mana barazana da shi. Babu, babu, babu. Babu abin da za a iya mana barazana da shi. Don haka ta ɓangaren mushrikai da ɓangaren waɗanda suke goya wa mushrikai baya, kowanne daidai muke da shi. Duk wani ɗan iska daidai muke da shi. Ina fata muna fahimta. Za mu mayar masa da martani wanda ya dace da shi. Wannan shine kawai. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.